Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لكن الذين اتقوا عند ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرير. لكن الذين اتقوا ربهم, maganan da aka yi na jiya cewa la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awihim jahannam wa bisal mihad. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri. Wato yawo a cikin duniya ana cikin jin daɗi, kar ya yaudari musulmi wanda yake cikin wahala cikin matsuwa, kar ya damu da wannan jin daɗin duniya ne ɗan kaɗan, bayan sun mutu za su koma wuta. To a nan a cikin musulmi ma akwai masu jin daɗi ɗin, akwai masu dukiya, akwai masu mulki. Duk abin da kafirai suke da shi wani wuri za ka tadda musulmi suna da shi. Su ma suna da dukiya, suna da gidaje, suna da jiragen sama, suna yawo inda suka ga dama da motocinsu da jiragen samansu. Sai aka ce ba fa wai an ce dukkan mutumin da ya ji daɗi a duniya yake yawo a duniya yadda ya ga dama in ya je lahira wuta zai koma ba, ba haka ba ne. Lakin allazina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka ji tsoron Allah ubangijinsu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wato su kam don sun ji daɗi a duniya ba zai hana su ji daɗi a lahira ba. Za a ba su aljanna waɗanda kuka sanin nan, wanda min ta akwai ƙorama suna gudu a cikin gidajen aljanna kamar yadda aka saba dai. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, kuma za su shiga su dawama a cikin waɗannan gidaje na aljanna. Nuzulan min indillah, Ubangiji ne shirya musu wannan kayan sauka na baƙi, wato kayan sauka irin wanda ba za a ga irinsa ba. Za ra'aita samma ra'aita na'iman mulkan kabira. Idan ka je lahira ka ga aljanna, tabbi ka ga ni'ima irin wanda masu dukiyan duniya ba su da shi, ka ga mulki irin wanda masu mulkin duniya ba su da irinsa. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadra fi qalbi basharin qat. Wato a zaman yadda Ubangiji ya shirya bayinsa, waɗansu min narin ila narin, a'udhu billah, waɗansu min jannatin ila jannatin, Allah ya sa da waɗansu min narin ila janna, waɗansu min jannatin ila nar, a'udhu billahi. To sai Ubangiji ya bakatar da mutane saboda walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun. Wato da dukkan ba don dai kada dukkan mutane su koma ɓangare guda ba, Allah ya ce da duk wanda ya zama kafiri a duniya da ya ga gata, komi nasa sai na yi masa mai kyau fiye da na kowa, don ɗan lokaci ɗan kaɗan ne. Ma shi gidaje wanda ba irinsu, kyamare wanda ba irinsu, gadaje wanda ba irinsu, jin daɗi wanda ba irinsa, inda ya kafirta ya ga gata, ba ɗan lokaci ɗan kaɗan ne ba, sai na mai da shi bujimin Sarkin Fawa, duk abin da yake so zan bashi. To amma in na haka duk mutane sai su juye su koma hannun hagun ɗin, sai ashe can ya fi daɗi.
To saboda haka akan wahal da kafiri a jiyar da kafiri daɗi, akan wahal da mumini a jiyar da mumini daɗi. To min narin ila narin, a'udhu billahi. Mutum ne yana cikin talauci, ga talauci ga baƙin ciki, kuma kafiri ne, babu imani da Allah. To wannan daga wutar duniya zuwa wutar lahira, a'udhu billahi. Wato mafarkinsa yayi gaskiya. Kwanan ba mun ce zaman duniya dai mafarki ne. Annasu niyamun ila iza ma tuntabahu. Mutane suna bacci ne sai sun mutu sukan farka. To wannan mafarkinsa ya zama gaskiya. Ya yi mafarki ya sha wuya a duniya, ya fada lahira, mafarki ya zama gaskiya, gashi yana cikin wahala wanda take ta gaskiya da a'udhu billahi. Akwai min jannatin ila janna. Mutum ne ya zo duniya, Allah ya yalwata masa ko wajen mulki ko wajen dukiya ko wajen wani farin jini da jin daɗi, ga lafiya, amma kuma yana da imani, yana bautawa Allah. To wannan ba rage masa komai ba, in ya je lahira ma haka zai zama. Akwai wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya hore masa komi na duniya, ya bashi mulkin duniya, zai yi bakuwar sarauniya ma sai ya ce a yi masa daɓen kwalta na zinariya daga ƙofar fada har zuwa waje mil 27. Amma duk da haka annabin Allah ne, bai rage masa wani abu ba, shine Annabi Sulaimanu. To wannan min jannatin ila jannatin kenan, daga aljannar duniya zuwa aljannar lahira. Ya yi mafarki ya ji daɗi, ya farka da ya je lahira sai mafarki ya zama gaskiya, ya ji daɗin na gaskiyan. Akwai kuma min jannatin ila narin, a'udhu billahi. Mutum ne ya zo duniya ya ji daɗi saboda samun mulki ko saboda samun dukiya ko da saboda samun wani jin daɗi dai, amma ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addini, shi dai kawai kakaci da jin daɗi. To wannan min jannatin ila nari, wato daga wuta ne, daga aljanna ne zuwa wuta. Ya yi mafarki ya ji daɗi, mafarkinsa ya zama ƙarya. Da ya farka ya je lahira sai ya gan cikin azaba, mafarki ya zama ƙarya, a'udhu billahi. Akwai min narin ila janna. Mutum ne ya zo duniya, Allah ya gama shi da wahala da talauci da wani rashin lafiya, amma duk da haka yana tare da Allah, yana bautawa Allah. To wannan min narin ila janna, daga wutan duniya ne zuwa ga aljannan lahira. Wato wannan mafarkinsa ya zama ƙarya, ya yi mafarki ya sha wuya, da ya farka sai ya ga kansa cikin aljanna, mafarki ya zama ƙarya. To mutane a mai da hankali, duk abin da Allah ya kawo ka yarda da ikon Allah. In Allah ya kawo maka jin daɗi, ka gode wa Allah, saboda Allah ya ƙara maka. San wannan jin daɗi ba wai dabararka ba ne ko wayanka ba ne, a'a, kai ta gode wa Allah, kai ta bauta wa Allah, don an nuna maka ne samfur na jin daɗi. In kana so ga yadda ake yin application a same shi ya tabbata tabbatacce, kai ta neman sa, kar ka gafala, kar ka rafkana. In kuma ka sha wuya a duniya, to an nuna maka hannunka mai sanda, ga wahalar duniya ma mai karewa baka ji daɗi ba, balle fa irin ta lahira wanda in ta faru ba ta karewa. Maza maza ka kiyaye kanka kar ka faɗa cikin wahalar lahira, ka ji ta duniya ma ba ta daɗi. Lakin alladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillah. Wannan Allah ya shirya musu masaukaiya daga gare shi. Wa ma indallahi, abin da Allah ya auje wa, abin da Allah ya ajiye wa bayinsa na gargari, khairul lil abrari, abin da yake lahira wanda Allah ya ajiye wa al-abrar, mutanen kirki, to ya fi abin da yake duniya. Al-abrar, innal abrara fi na'imin.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم إن الله سريع الحساب. Ɗazu da aka ce wa iza khazallahu, karatun mu na jiya, wa iza khazallahu mithaqal ladzina utul kitaba litubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bi thamanan qalilan fa bisa ma yashtarun. Ba fa dukkan alal kitabin ne suka jefar da wannan alƙawari, suka sai da abin da yake wurin Allah da ‘yan kuɗi kaɗan da ɗan girman duniya kaɗan suka jefar ba, a'a. Wa inna min ahli kitabi, A cikin su malaman Yahudu da malaman Nasara da malaman wannan al'umma masu littafi, domin an ce ahlal kitabi, abinda zai fara fitowa magada annabawa na zamanin da su ne Yahudu da Nasara. Magada annabawa na zamanin yanzu mu ne masu wannan babban littafi wanda ba littafi kamar sa. Ko da yake ba lakabin mu ba ne ahlul kitabi, amma mu ne muka fi kowane mutane littafi. To saboda haka duk abin da aka faɗa wa ahlul kitabi da suka wuce, to mu mai da hankali kada mu bi sawunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kun bi sawun ahlul kitabi, wato da za su shiga rami sai kun shiga kun same su, da ɗayan su ya kwana da uwarsa a cikin al'umma ta ma sai an samu wani wanda ya kwana da uwarsa. To saboda haka duk abin da aka faɗa ga ahlul kitabi a sa kunne a ji, kada mutane su musulmi su yarda su faɗa a ciki na ahlul kitabi din. Wa inna min ahlul kitabi, a cikin masu littafi malaman da aka ɗora musu alkawari din, laman yuminu billahi, akwai wanda suka yi imani, wallahi sun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim, sun yi imani da Allah da Alqur'ani da dukkan littattafan annabawa da aka saukar musu, duk sun yi imani da shi kamar yadda mu musulmi muka imani. Laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah, ko mutane ne masu tsoron Allah, wato tari ayuna mun tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. In an karanta musu maganar Allah sai idon su yana ta zubar da hawaye, su ahlul kitabi mutanen kirki ne. La yashtaruna bi ayati llahi samanan qalilan, su kam ba za su sai da ayoyin Allah dan ƴan kuɗi kaɗan na duniya ba, ko malaman Yahudu ɗin ko na Nasara ɗin ko namu ɗin, sun zaɓi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zaɓi gaskiya, duk abin da zai same su ya same su akan gaskiya, duk abin da za su samu su samu akan gaskiya, abin da suka zaɓa kenan. Khashi'ina lillah, suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ulaika, waɗannan mutane, lahumu ajruhum inda rabbihim, wato ladansu ya tabbata gare su a wurin Allah, ladansu yana nan a wurin Allah. Marrataini bima sabaru, marrataini bima sabaru, za a ba su lada ninki biyu da yake su ahlul kitabi ne. Duk abin da ahlul kitabi yayi, in yayi imani da Annabi, to za a ninka masa lada ninki biyu, gwargwadon yadda za a ba mu sai an ninka masa irin namu ninki biyu. Ajran marrataini bima sabaru, ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, inna Allaha sari'ul hisab. Ubangiji mai gaggawan sakamako ne, mai gaggawan lissafi ne, wato abun zai same su ne ba da gaggawa, ba da rashin, da sauri zai same su, ba zai samu gosilo a hanya ba sakamakon da za a ba su.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. A lokacin da Najashi ya rasu a can ƙasar Habasha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu shirya mu yi masa sallah. Sai mutanen Madina suka ce, a yau ga Annabi Muhammadu, wato munafukai kenan, suna Annabi Muhammadu yana wa iljun habashiyun sallah, yana wa wani katon mutanen Habasha sallah. Shine Allah yake cewa ai ahlal kitabi ne kuma in na gargarin, shine ya shigar da duk waɗannan maganganu gaba ɗaya. Ai yi masa sallah abu ne mai kyau, ahlul kitabi ne kuma irin nagari din wanda ya imani da Allah mai kuka saboda tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku yi haƙuri akan abin da zai same ku, ko menene. Na riga na gaya muku la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kaseeran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ina kiran ku isbiru, ku tsaya da gaske, ku yi haƙuri. Wannan ayar ita ce Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa tana ɗauke da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, wanda muka faɗa jiya. Wannan ayar ce ya ce tana ɗauke da shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. In an duba Diya'ut Tawili juz'i na farko shafi na 161 za a gani. Ya ku muminai, isbiru, ku yi haƙuri, shine wato ku bi shari'an Allah. Inda Allah ce ku yi, ku yi haƙuri ku yi. Inda Allah ce ku bari, ku yi haƙuri ku bari. Kuma ku yarda da ikon Allah, duk bala'o'in da Allah ya saukar ku yi haƙuri da su, kuma ku yi haƙuri da halayen mutane. Shari'a kenan.
Wasabiru, kuma ku dage ku jure, in tsakaninku da makiya addini ne, in tsakaninku da zuciyarku ne, ko tsakaninku da shedan ne, to ku dage ku jure. Shi kuma ɗariƙa kenan, ka dage ka jure ka ɗauki wahala. Wasabiru warabitu, kuma ku tsaya sosai akan ribaɗi, wato inna rabbaka labil mirsadi, yadda Allah ba zai daina kallon ka ba, kai ma ka tsaya a gabansa, anta abudallahi ka annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wato ka tsaya ka tsare inda Allah, yadda Allah yake kallon ka, kai ma ko da baka ganin sa ka san dai ko yaushe yana kallon ka. Shine maqamul ihsani. Wata mace mai kyau daga cikin mata bayin Allah, wani mutum yana neman ta da lalata, sai ta ce ai ni nawa da sauƙi, amma ina da sharadi, in dai ka cika min sharadi duk abin da kake so za mu yi. Sai ya ce mata menene sharaɗinki? Ka kai ni inda kowa ba zai gan mu ba, mu yi abin da kake so. Sai ya ja ta, sai suka je suka kulle ɗaki, suka kulle taga. Sai ya ce to mun zo inda kowa ba zai gan mu ba. Ta ce saura wuri biyu, ina so ka kulle yadda ba za ka ganni kar, yadda ba za ka ganni ba, kar a ce na yi maka mummunan shaida, ni kuma kar in ganka balle in maka mummunan shaida, kar ka ganni ka yi mummunan shaida, kar in ganka maka mummunan shaida, kuma kai yadda Allah ba zai gan mu ba. Ashe ba zai yi ba kenan.
Allahu akbar.
To wannan shine inna rabbaka labil mirsadi, masu kallon koyaushe ba su manci Allah yana kallon su ba. Duk wanda ya kai wannan matsayi, to ko da babba ne na anguwarku mai addini, ai a gabanka ba za ka, a gabansa ba za ka iya yin sabon Allah ba, balle Allah Ubangiji duk inda ka shiga yana ganin ka. To wannan shine maqamul ihsani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, isbiru, ku tsaya, ku yi haƙuri, ku bi shari'an Allah, wa sabiru, ku dage, ku ɗauki hanya zuwa ga Allah, wa rabitu, kuma ku tsaya a fadan Allah, ku jefar da komai ku kama Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kun yi haka la'allakum tuflihuna, za ku samu babban rabo. Suratul Nisa'i.
سورة النساء مدنية وهي 175 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Suratul Nisa'i madaniyatun wa 175 aya. Wannan ita ce surar da ake kiranta Suratul Nisa'i babba. Suratul Nisa'i karama ita ce Suratul Talaqi. Tana da ayoyi 175. Ita ce babbar surar da ba kamanta a duk Qur'ani bayan surar Baqara. Ta fi kowace sura tsawo a cikin Qur'ani. Ta sauka a Madina ne. Tana farawa da haka, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana farawa a inda wancan ta ajiye. Dama wancan ta ce wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ita kuma ta ɗauka a nan ta ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Tana farawa da haka. Ita wannan sura ita ce take karantar da ɗan adam shin menene ɗan adam ɗin nan wanda Allah ya tada manzo musamman zuwa ga shi wannan ɗan adam, wane ne wannan ɗan adam, kuma yaya da yaya ya faru, da yaya ya resantu, da yaya ya girma, menene shari'an da aka aiko masa, menene halal da haram a cikin abin da zai aura har ya aihu ya zama ɗan adam ɗin, menene cikin rayuwarsa, in ya mutu ko menene zai faru. Duk wannan sura za ta karantar da mu abin da ake kiransa ɗan adam. Wannan sura ita ce suran karantar da ɗan adam da yadda aka yi shi, da yadda ya resantu, da yadda yake girma, da yadda yake aure, da yadda abin da zai aura da abin da ba zai aura ba, da yadda ma'auran za su zauna a bisu har cikin ɗaki, har kan gadonsu a bisu a ji me suke ciki. A wannan sura abin da za ta karantar kenan.
Na'am.
Tana farawa da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Wato taqwa shine imtisalul ma'murat wa ijtinabun manhiyat.
Bin umarnin Allah, abin da ya ce ayi ayi, da nisantan abubuwan da ya hana, abin da ya hana a bari, shine ma'anan shari'a din, shine ma'anan jin tsoron Allah. Tunda yake waccar sura ta karantar da addini gaba ɗaya, shine Allah da annabawa da mala'iku da littattafai da rigingimu irin na ƙaddara wanda dole a yi imani da su, su ne addinin. To yanzu za a kawo a haɗa wannan addini da wanda zai ɗauka, a ga wanda zai ɗauka da wanda ba zai ɗauka ba. Wanda ya ɗauka a ce masa mumini, wanda bai ɗauka ba a ce masa kafiri, wanda ya ɗauka a zahiri bai ɗauka a baɗini ba a ce masa munafiki. Duk abin da za mu karanta kenan cikin wannan sura har zuwa wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce Adam. Waja'ala minha zawjaha, kuma sai ya tsago daga wannan rai guda ɗaya, ya tsago a haƙarƙarinsa na hagun, ya gina masa wani mutum mai kama da shi, shine mace Hawwa'u kenan. Aka tsago ta daga haƙarƙarin Adam na hagun. Da ya farka daga bacci sai ya ganta tana zaune, ya ce wannan fa? Ce a an kawo ne don in zo in ɗebe maka kewa. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Saboda hankalinsa ya natsu da ita, ta ɗebe masa kewa. A can gaba za a faɗa mana har yadda kwanciya da ya da ita, da yadda ta samu ciki, da yadda cikin ya soma girma, da yadda suka faɗa da cikin ya girma, duk za a faɗa mana a gaba a wata sura ta gaba. Allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matatta ita wannan rai din daga gare ta. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaan kaseeratin. Sai aka ɗaiɗaita ƴaƴa tsakanin mutum biyu ɗin nan, maza da yawa, mata ma da yawa. Wato saboda isuwa da na farkon shi yasa aka iso da na ƙarshen ba faɗi ba. Rijalan kasiran, tare da mata sun fi yawa, amma sai aka ce rijalan kasiran saboda muhimmancin mazaje, wa nisa'a da mata kuma. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Anan malamai suka ce to Ubangiji ya faɗi rijalan wa nisa'an, to ina kun sa mushkili ba faɗe shi ba? Aka ce shi kun sa mushkili ai wani rashin lafiya ne yake samun wani namiji, ko wani rashin lafiya ne yake samun wata ta mata, halittar su ya lalace. Ai akan samu mutum hannunsa ya lalace, ko kafarsa ta lalace, ko idonsa ya lalace, amma dai mutum ne. Kuma in namiji ne namiji ne, in mace ce mace ce. Saboda haka kun sa mushkili shi ma ko namiji ne dai ya lalace, ko mace ce ta lalace, duk dai suna cikin waɗannan ɗin. Min nafsin wahida wa basta minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah yana maimaita cewa mu ji tsoron Allah, ya jama'a musulmi mu ji tsoron Allah. Allah yana maimaita cewa mu ji tsoron Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bih, wanda kuke roƙon junanku da sunansa, dan Allah ka bani kaza, dan Allah ka bani kaza, dan Allah ka taimake ni, dan Allah ka ji tausayi na. Wal arhama, wattaqul arhama, kuma ku ji tsoron zumunta, kada ku yanke zumunta. Ashe nan da aka ce dan Allah dan zumunta bai zama laifi ba a Ƙur'ani. In an ce dan Allah dan annabi, ai ba zai zama laifi ba in dai ba ana so a cusa mutane kiyayyar annabi ba.
Hakika.
Duk masu cewa ba a cewa dan Allah dan annabi, in an faɗi haka laifi ne, to ba san Alƙur'ani ba. Ubangiji ya haɗa sunan Muhammadu da sunansa a wurare a Ƙur'ani da yawan gaske, da sunan Rasulu, Allahu wa Rasulu, Allah wa Rasulahu, Allahi wa Rasulihi, wuri da yawan gaske a Ƙur'ani. To an ce wattaqullaha la tasa'alu nabi wal arhama ma an faɗa, balle da Allah dan Allah dan annabi. Ina roƙonka dan Allah, ina roƙonka dan annabi, ina roƙonka dan zumunta, ba hana ba. Wato ba rantsuwa ba ne wannan, ana kiransa magiya da Hausa. Dan Allah dan annabi ba rantsuwa ba ne, sunansa magiya da Hausa, sunansa azima da Larabci, azamtu alaika, sunansa wondore da Filatanci. Ba rantsuwa ba ne, balle kai rantsuwa da Allah ko kai rantsuwa da annabi, a'a, magiya sunansa. Dan Allah dan annabi dan zumunta, duk ana faɗin wannan. Wattaqullaha la tasa'alu bi wal arham inna Allah sani Allah kana alaikum raqiba.
Abin da yasa Allah yake cewa ku ji tsoronsa, duk inda kake fa Allah yana nan tare da kai, yana kallon ka, shi raqibun ne, yana kallon ka duk inda kake. Bismillah.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان هوبا كبيرا.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Wannan aya ita ce farkon ayar da ta sauka akan sha'anin gado na maraya. Wani mutum ne da ɗan uwansa ya mutu, da ya mutu sai ya bar ɗa, da ya bar ɗa sai uban ya ga in ɗan uwansa sai ya kwashe dukiyar duka, sai ya bar ‘ya'yan ɗan uwansa. Sai uwar yaran ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce wane ya mutu, amma kuma ɗan uwansa ya kwashe dukkan dukiyarsa ya riƙe. Manzon Allah ce ki je ki yi haƙuri sai an aiko min da hukunci. Shine aka aiko da wannan hukunci, sai aka karanta wa mutumin, sai ce da aka kai innahu kana huban kabira, yin haka babban zunubi ne. Sai ce a'a, ba zan iya ƙaramin zunubi ma balle babban zunubi, ga dukiyarsu.
Allahu akbar.
To wannan farkon aya, za ta koro sauran ayoyin masu zo.
Na'am.
Wa atul yatami amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Anan an ce ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Marayu, ma'anan maraya mutumin da ubansa ya mutu tun bai balaga ba yana yaro shine maraya, amma in ya balaga sunansa ba maraya ba. To kuma a gaba za mu je wabtal yatami hatta idza balagun nikaha, kar ku baiwa marayu dukiyoyinsu sai sun isa sun yi aure ko sun isa aure kuma sun yi hankali yadda za su riƙe dukiyar. Ashe a nan an faɗe su da sunan marayu ne saboda sunansu na da, kaman fa ulqiyas saratu sujjadan, wato ulqiyas saratu sajidin, kamar da aka ce masu sihiri sun yi sujada. Ka san ko mai sihiri baya sujada, sai dai ya tuba ya bar sihiri sannan yake wa Allah sujada.
Na'am.
To amma tun da yake da sihirin ne ya kawo su, amma har yanzu dai sunan yana bin su har yanzu.
Na'am.
Saboda haka wa atul yatami amwalahum, marayu waɗanda suka girma suka yi hankali ku ba su dukiyarsu, kar ku yi musu zalunci. Wala tatabaddalu khabisa bit tayyib, sannan a cikin dukiyar maraya din kada ka sai da dabbobinsa kyawawa ka je ka sayo waɗansu dabbobi ka sa cikin garkenka, ka sai munana ka sa masa a cikin nasa, saboda lissafi dai bai karye ba. Ka sai da dabbobinsa ka sayar, ka je ka sayo waɗansu ka sa a cikin naka, shi ko ka sai mummuna ka sa masa a cikin nasa, kar ku yi hakan nan. Wala tatabaddalu khabitha bit tayyib. Kuma ko kuma fassarar ta biyu, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara dai har yanzu, cewa dukiyarka ta halal wannan halal ne ka ci abinka, amma dukiyar maraya haramun ne kar ka ci. In ka ci, ka ci khabis, ka ci mummunan abu. Ga abu naka mai kyau, me zai sa ka bar shi ka ci mummunan abu? Duk dai yana yi. Wala tabaddul khabith bit tayyib wala takulu amwalahum ila amwalikum, kuma kada ku ɗebi dukiyarku ku zuba, kada ku ɗebi dukiyarsu ku zuba a cikin dukiyarku ku riƙa cinyewa. Kuma kada ku ji an ce la takulu, ka ce to shikenan, ai dama Allah ya hana kada a ci ne, ai aure na yi da kuɗin ba ci na yi ba, gini na yi da kuɗin ba ci na yi ba, to duk da yi sunansa ya ci kuɗi na. Ai in mutum ya bar da kuɗin wani yakan ce ya cinye min kuɗi ko gini yayi ko aure yayi ma shine cinye min kuɗi na. To saboda haka kashe kuɗin da shine cinye kuɗin, ko da baka cinye su ba dai balle da fi budunihim naran wa sayaslawna sa'iran, to duk abin da kai da kuɗin da halakar da kuɗin cin kuɗin ne. Wala tatabaddalu khabitha bit tayyib wala takulu amwalahum ila amwalikum innahu, yin haka kana huban kabira, babban zunubi ne mutum ya cinye dukiyar maraya. A kiyaye marayu dukiyoyinsu sai sun balaga, a kafa shaida a mayar musu da dukiyarsu. Yan da dukiyar duk suna hannunsa. To waɗansu sai su aure su don saboda tsoron kada in sun auri waɗansu dukiyar za ta tafi. Amma shi in waliyin ne, in ba haramiyarsa ba ce, in shi ya aura to tana gidansa, dukiyar ma na gidansa. To wannan da sharaɗin adalci, in za ka aure ta ka sa masa sadaki irin nata, Wanda ya dace da ita, ba hana maka ba. Amma in dai kana so ne ka raba ta da mazan da za su aure ta su girmama ta don saboda ka handame dukiyarta, to an hana wannan. Fa in khiftum, in kuka ji tsoro, alla tuqsidu fil yatami, ba za ku yi adalci ba in kun auri marayu, ba za ku yi musu adalci ba wajen ba da sadakinsu ko wajen kulawa da kwanansu ko kulawa da wasu haƙoƙinsu, cewa dama sun tashi a gidanku kuna ganin su a rene, ba za ku martaba su ba. To in kun yi haka, in kuka ji tsoron haka, alla tuqsidu fil yatami, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku bar su ku je ku auri waɗansu. Duk abin da ya maka daɗi daga cikin mata ka aura, ka bar waɗannan marayun su kuma su auri wanda suke so ko wanda yake son su, wanda zai cika musu haƙƙin su ya martaba su. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da duk ya muku daɗi na aure. To wannan jumla ce, tafsili zai zo gaba. Domin ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, wato babu haramci kenan. Amma nan gaba za a faɗi, an ce duk abin da ya muku daɗi ku aura. To amma nan gaba za a lissafa mana waɗanda ba za a aura ba, a lissafi za a faɗe su. Masne, kuna da dama ku je ku auro biyu biyu, wa sulasa, kuna da dama ku auro uku uku, wa ruba'a, kuna da dama ku je ku auro hurhudu. To wannan shine ijma'ul ummati suka tabbatar da cewa mutum yana iya auren mata biyu ba ɗaya kawai kaman addinin Annabi Isa ba. Addinin Annabi Musa za ka yi mata ba iyaka. Amma addinin Kirista ranka ɗaya matarka ɗaya. To amma mu muna da dama mu yi biyu, mu yi uku, har mu yi huɗu ma. Idan hudun an gaji da su, sai a bar su da su da dukiyoyinsu, kar a karɓi komai, a auro waɗansu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhuzunahu buhtanan wa isman mubina. In ka gaji da ita kaga wata wadda kake so, to da ita da dukiyar da take hannunta wanda ka bata duk sai ka sallame ta, ka ƙara mata wata dukiya, ka je ka auro wadda kake so ka mayar a gurbinta, amma ba za ka kwaci wani abu na hannunta ba. Muna da dama mu auri biyu, muna da dama mu auri uku, muna da dama mu auri huɗu. To ko da wani lokaci mutum yana iya, ko da ke ba a son yawan saki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi faɗa akan mutum mai yawan sakin mata. Muna da dama mu auri biyu, muna da dama mu auri uku, muna da dama mu auri huɗu, amma kuma ba a ƙarawa akan hudun, sai dai kuyangi. Sai dai akwai waɗansu daga cikin al'umma alu zahiri da waɗansu daga cikin rawafid, su suna ƙarawa, sun ce wai wannan wawin ai adafi ne, an ce masne biyu biyu, wa sulasa uku uku, wa ruba'a hurhudu, wato wai ga biyu, ga uku, ga huɗu, ai tara kenan. Ya ma dace da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan al'umma dai bata karɓa musu maganar su ba. Amma su a haka suke tafiyar da lamarin su, rawafid kenan daga cikin musulmi da alu zahiri. Suka ce ga wau, wau din na ai ba a ce au, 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 au ba. Wato an ba a ce ko kaza, ko kaza ba, a ce kaza da kaza da kaza. An ce biyu da uku da huɗu. To saboda haka an ce biyu da uku da huɗu, to ashe ana daman kenan ayi tara, amma fa magana ce wanda ba ta cikin ijma'ul ummati. Malamai sun ittifaqi cewa mutum ya tsaya daga mata hudun nan dai, kada ya ƙara. Sai dai kuyangi. Fa in khiftumu alla ta'dilu fawahidatan. Idan biyun ma ba za ka iya riƙe su da adalci ba, balle uku, balle huɗu, to ka riƙe ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma kai ta kuyangi, kai ta yin sadakoki, su kan ba iyaka, ka yi sadaka har 100, har fiye da haka in kana da hali. To amma dai matan aure huɗu ne, daga nan za a tsaya. Kuna ji dai kullum ana faɗin kuyangi, ana faɗin bayi, ana faɗin hukuncin aurensu da hukuncin iddarsu da hukuncin su, su kuyangi da bayi. Ko mu taɓa samun wani annabi ya zo bayan Annabi Muhammadu ya soke Alƙur'ani ba. Saboda haka shi musulmi duk abin da yake cikin Alƙur'ani ya yi imani da shi, kai imani da shi. In wani abu wanda ya fi ka ƙarfi ne ya zo ya ce ya ɗora maka wani hukunci wanda ya saba da Qur'ani, kai dai imanin ka yana zuciyarka. Fa in khiftum alla ta'dilu, in ba za ku yi adalci, fa wahidatan, ku riƙe ɗaya. Domin an hana mutum ya riƙe mata biyu, yi musu riƙon zalunci, ya fifita wata akan wata, ko kuma mutum ya riƙon mata uku, ya riƙe su a zalunci, ya fifita waɗansu akan waɗansu, kamar yadda zai zo gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Allahumma hadha qismi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, a ikon Allah ba zai yiwu dukkan su soyayyan su zama daidai a cikin zuciyarka ba, don abu ne wanda yake hannun Allah baya hannunka, baka iya iko da shi.
Na'am.
To amma abin da duk zaka bayar sai ka bayar daidai, abinci ne, kuɗin batarwa ne, haka dai komai zaka bayar daidai, amma ba dora maka dole sai ka daidaita zuciyarka akan soyayyar su ba, amma dai haƙoƙinsu ka daidaita musu.
Na'am.
Kar ka bar ɗaya kal mu'allaka, kamar ratayayya, ita ba mai miji ba, ita ba bazawara ba, ta san dai ita ma tana da miji. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adni alla ta'ulu. Yin haka ba za ka iya riƙon biyu da adalci ba, ko uku ko huɗu, ka auri ɗaya ka riƙe, ko kuma ka haɗa da kuyangi, to yin haka ya fi ya zama ka yi zalunci. Zalika adni alla ta'ulu, ya fi kusan zamuwa ba za ka yi zalunci ba.
Na'am.
Ala ya ulu.
Na'am.
Wato an fassara shi da fassara biyu. Ala ya ulu har fassara biyar ma an masa. Akwai ala ya ulu ya yi zalunci, akwai ala ya ulu ya yawanta iyalai.
Na'am. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
وآتوا النساء صدقاتهن نهلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وآتوا النساء صدقاتهن، idan kun auri mata ku ba su sadakinsu nihilatan bayarwa, wato ba da abu cikin jin daɗi shine nihila, wato wanda ba ka sauraron a saka maka shine ake kiransa nihila. Wa atun nisa sadaqatun nihila fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Ka ba ta sadaki ko ₦1000 ko ₦2,000 ko ₦5,000, da ta zo dawowa sai ta ce ga waken miya, sai ta sako maka wani, ka ba ta 2,000 ne sai ta zo maka da 1,000, ko ka ba ta 3,000 ne sai ta zo maka da 2,000 wai waken miya. Kada ka ce a in ta yi haka ai ta mayar maka da sadakinka kenan, tunda ita ce ta ga dama ta baka, fa kuluhu sai ka ci hani'an mari'a, babu wani damuwa, cikin jin daɗi ka haɗe kyakkyawan haɗiya, ba za ce ya rage maka wani haƙƙi na aurenka ba. Ko da sadakin gaba ɗaya take na baka shi, bayan ka bayar ta karɓa tace na baka shi kyauta, shikenan ba komi, aure ya riga yayi. Wato ai ittifaqi akan ai auren ba sadaki to shine aka hana, ko kuma ayi musaya, ga kanwata ba ni kanwarka, ko ga ƴata ba ni ƴarka, ko ga kanwata ba ni ƴarka, shine aka hana. Amma ko shi ma in aka sa sadakin kanwar wannan, aka sa sadakin kanwar wannan, aka saba, wannan ya bayar wancan ya bayar, to an fita daga cikin shigar wanda yake aka hana. Wato sadaki kenan. Nihila fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a wala tutufa.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. Akan maganar sadaki, sadaki rukuni ne babba a cikin rukunai na aure, wanda in an haɗa baki an yada shi aure ya ɓaci. Sai dai ana yin nikahu tafwidi. Menene za ka yi mata sadaki? Abinda zan mata sadaki ni na san abinda zan mata, ko insha Allah sai ta yi murna. Ke kin yadda? Na yadda. Shikenan waliyai sai su ɗaura musu aure. Don an taɓa yin wannan irin aure zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiransa nikahu tafwidi. Kuma ana iya yin auren sadaki bashi. Yaushe zaka biya? In ya ɗebi lokacin da bai kai shekara 40 ba sai a yarda, amma in ya kai shekara 40 ba a yarda, ya yi yawa. Kuma shi sadaki malamai masu fiqh sun auna shi ne da rubu dinari mafi kankantarsa, amma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da ma'auni, ba auna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa an yi wasu abubuwa guda biyu na maganan aure. Akwai wadda ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo masa shawara, ta ce ya Rasulullahi, Mu'awiya ya nemi ni da aure, wani ya nemi ni da aure, wani ma ya nemi ni da aure, wa ka gani zan aura ya Rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce mata, amma Mu'awiyatu fa su'ulukun, Mu'awiyatu dai ba shi da kuɗi, wani kuma baya rabuwa da sandansa a wuyansa, mai dukan mata ne, an kihi Usama, ki auri wani. To cewa wane ba shi da kuɗi, ashe wani lokaci in an gama ce yadda take za a duba ga akwai matar daga ganin ta ka san wannan ba ta auruwa sai da kuɗi da yawa. In ka haɗa ta wanda ba da kuɗi, ka haɗa shi da wahala, ka haɗa ta da wahala. Tunda manzo Allah ya ba da shawara ce wani dai ba shi da kuɗi, wani ko mai dukan mata ne, amma ki auri wani. To wata kuma ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta tsaya ta ce, ya Rasulullah, na kawo kaina, na ba da kaina fa gare ka, ka aure ni. Ta tsaya, ta tsaya, manzo Allah ya dube ta, ya dube ta, ya dube ta, ya shiru, bai ce komai ba. Sai wani sahabi ya tashi ya ce, ya Rasulullah, in ba a buƙata a bani mana. Ya ce, kana da kuɗin sadaki? Ya ce, bani da shi. Ya ce, ka je ka nema, iltamis, ka je ka nema. Ya je yawo ya dawo, ya Rasulullah, ban samu ba. Baka samu ba? Eh. Iltamis walau khataman min hadidin, ka je ka nemo koda zoben hannu, kai ko na bakin ƙarfe ka samu ka kawo. Tukuna da farko ya ce, zan bata mayafin nan nakiya. In ka bata mayafi, kai ko me zaka yafa? Je ka nemo kuɗi dai. Sai je nemo kuɗin bai samu ba. Da ya dawo ce, koma dai ka nemo ko da zobe, zobin ko na bakin ƙarfe ne. Ya je ya nemo ya dawo ce bai samu ba. Ya ce, hal ma aka ce min alquran? Ce ko ka haddace wani abu na Qur'ani? Ce eh. Karanta in ji. Ya karanta. Ya ce, je kana daura muku aure, sadaki ka karantar da ita. To akwai wanda ta daura aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, hal raditi bi nafsiki wa maliki bi na'alain? Takalmi ta yadda aka yi mata sadaki, sai aka daura aure. Annabi sai ya ga takalmin kaman bai isa ba dai, sai ya ce mata, yanzu da wannan takalmin kin yarda shikenan kin zama matarsa fa, da ke da dukiyarki duk kun zama kayansa saboda wannan takalmi fa. Sai kin yarda? Ta ce na da. Shikenan aure yayi. Akwai hadisin da yake cewa da za a cika hannaye guda biyu da dabino aka ba mace aka ce shine sadakinta, to in ta yarda sadaki yayi. To wannan shine asali na sadaki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi da iyaka ta sama, ba shi da iyaka ta ƙasa. Ta sama, wata rana Sayyidina Umaru yayi doka a cikin masallaci, ya ce nan gaba na ajiye sadakin mata dirhami 500, kada a wuce, domin shine yawancin sadakin ƴaƴan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata. Sai wata mace wanda hancinta haka a danne yake hakan nan, sai ta taso ta yi wajensa, ta ce, laisa laka zalik, baka da iko kai haka. Allah yana ce, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum idehunna qintaran. Qintaran, ka san ku abin da ake ce kiransa qintaran dai dubbai da yawa ne. Allah yana ce a ba mu sadaki dubbai da yawa, kai kana ce 500. Sai ce na janye. Mata ma sun fi Umaru ilimi.
Allahu akbar.
Ta haka sadaki bai da iyaka ta sama, bai da iyaka ta ƙasa. Duk abin da ya kai dai dukiya, ya isa ya zama dukiya, to ya isa sadaki. Amma malamai sun aje rubu'ud dinari ɗin nan, har ma waɗansu sun musu dariya suka ce rubu'ud dinari kuɗin yanke hannu ne fa. To wanda aka yi wa masa azaba da wanda aka ji masa, aka ji ya ji daɗi, ai kiyasin su, ai wannan hanyar jin daɗi, wannan hanyar azaba ne. To ana kiyaye rubu dinari saboda maganar fuqaha, amma asali dai haka abin yake a cikin hadisi. Wa atun nisa sadaqatihinna nihila fa yatimna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a wa la tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan dukiyoyin marayu suna hannayenku, marayun kuma ƙanana ne, ko kuma dukiyar wani wawa na hannunku, wawan ba shi da hankali, ya gada ne, ko dukiyar mata wanda ba za su iya tasarrufi ba suna hannunku, to in dai kuka san in kuka mai da su hannayen masu su za su lalatar, kar ku yarda ku yi haka. Ai dukiya ba ta mutum ɗaya ba ce, ta jama'a ce. In sun lalatar, Ai sun lalata dukiyarku gaba ɗaya ne. Saboda haka ya ce wala tutu sufaha amwalakum. Wato wawaye yara, wato mahajurai wanda yake bai da hankali, bai isa a bashi kayansa a hannunsa ba, zai lalata. To a riƙe masa sai ya isa aure, ya yi hankali, a jarraba shi, ya je ya saya ya sayar, ya saya ya sayar, a jarraba shi, in ya iya to sai a kafa shaida a mayar masa da dukiyarsa. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Amma Abu Hanifa ya ce idan mutum ya kai shekara 25, shi maraya in ya kai shekara 25, to ko da bai aure ba, ko da bai gane saye da sayarwa ba, a kafa shaidu a mayar masa da kayansa. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda dukiya ita ce abin zaman ku na duniya, da shi kuke rayuwa, da shi kuke tsaida al'amuranku, da shi kuke kimantar da abubuwa, da shi kuke tafiyar da dukkan harka. Kar ku yarda ku watsar da dukiya ku mai da ita abun banza, kar ku yi mubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. In kun bari waɗannan sun karɓi dukiyoyin su sun lalata, kun taimake su cikin mubazzaranci, sun zama ƴan uwan shaiɗan, kuma kuma ƴan uwanku ne. Saboda haka kar ku yarda ku ba su dukiya sai sun yi hankali. Allati ja'ala lakum qiyaman, wanda Allah ya maida ita ce abin zaman duniya na tsaye da al'amura duka na duniya, sai an hada da dukiya, kuma da shi ake yin kima komai. Farzuquhum fiha waksuhum. Idan kana da marayu ba su isa su riƙe dukiyarsu ba, ko kana da wani wawa bai isa ya riƙe dukiyarsa ba, to kai za ka riƙe masa, ka riƙe gyara masa kome, tufafi masu kyau irin nasa, abinci mai kyau irin nasa, wurin kwana mai kyau, komi nasa kai masa mai kyau a cikin kuɗinsa, amma ba za ka bashi kuɗinsa ba. Farzuquhum fiha waksuhum, ku yi musu tufafi, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. In sun tashi za su ɓata rai, kuɗinka ne, kuɗinka ne, za ka nuna maka sai ka wani kuɗinka, to Allah kai haƙuri, ai na san kuɗinka ne, ai aiki nake maka, ai ni ma'aikacinka ne. Yanzu in ka karɓi kuɗin ma ai za ka ɗauki wasu leburori iri na. To wanda ka saba da shi bai fi maka ba, ka gaya masa magana wanda zai kwantar da hankali, kai ka ce to shikenan in gori za ka yi ga abinka nan, a'a ba za ka yi haka ba. In ka yi haka ka jefar da dukiya kenan inda za ta je ta halaka. Allah ko ya hana a halakar da dukiya domin mubazzaranci ne. Wa qulu lahum, ku gaya musu qawlan ma'rufan, magana mai kyau in sun muku magana mai muni.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Marayunku in kun ga alaman sun girma sun isa a ba su kuɗinsu, to fa sai kun jarraba su kun gani. Wabtalul yatami, ku jarraba marayu, hatta idza balagun nikaha, sai sun isa aure ku jarraba su. Fa in anastum minhum rushdan, in kun hango akwai shiriya tare da su, ba za ku ba su dukiyar su je su yi tashan ƙwayoyi, su yi ta sayan koken, su yi taɓar da kuɗin a banza ba. Ko da ya balaga sai kaga hankalinsa zai iya kiyaye dukiyar tukunna. Fa in anastum minhum rushdan, sai kun gane akwai shiriya tare da su yadda ba za su lalata dukiyar a banza ba. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, in dai sun balaga kuma kun gane mutane ne shiryayyu ba masu mubazzaranci ba, fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku kafa shaida ku miƙa musu dukiyarsu. Wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kuma muna yi muku fada in ji Allah, kada ku yadda ku ci dukiyan maraya wajen ɓanna, kamun yayi wayo ka cinye masa dukiyarsa, kada ku yi haka, kada ku musu dukiyoyinsu kamun su yi wayo kun cinye musu dukiyarsu, kada ku yadda ku yi haka. Da wayo kana canja wannan ka canja wannan har kamar dukiyarsa ta zama dukiyarka, kamun yayi wayo duka ka ɗebe dukiyarsa, kar ku yi haka. Wa bidaran, saboda yin gaggawan an yakbaru, Kamun su girma kun cinye musu dukiyarsu ko kun kwashe musu dukiyarsu, kada ku yi haka. Wa man kana ghaniyan falyastafif. Gaba ɗaya ma dai in mutum yana da dukiya tasa ta kansa, sannan aka bashi dukiyar maraya ya riƙe masa, to ya kame, kar ya taɓa komai ciki, ya yi masa aiki saboda Allah, ya ɗauka masa leburori masu yi masa aiki, yana biyan leburorin, yana tafiyar masa da harkokinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ittajiru mal yatimi kai la takulahu sadaqa." Yace ku yi fatauci da dukiyar maraya don kada zakka ta cinye dukiyar, domin komai kankantarsa za a cire masa zakka. To ka sa masa masu aiki, kana lura masa yadda dukiyarsa za ta yi kyau, amma kai ka kame tun da kana da shi. To da aka saukar da wannan aya, sai suka yi tsantsainin taɓa dukiyar maraya, har ma abincinsu in ya gaure da na marayan sai su ƙi cin abincin. To sai Ubangiji ya ce: "Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim." Yace ai ban ce ku raba hulɗa ba, ku yi hulɗa kamar da marayarka kaman ɗanka. Addib yatimaka lima tu'addibu minhu waladaka, ka ladabtar da marayanka kamar yadda za ka ladabtar da ɗanka. Duk abin da zai masa kyau, kada ka ce maraya ne, in na buge shi zai kuka. A'a, ka ladabtar da shi yadda za ka ladabtar da ɗanka, ka gyara masa kayansa, ɗan uwanka ne, ɗan ɗan uwanka. Jimawa kaɗan kai ma numfashi ɗaya idan ya shiga bai fita ba, ‘'ya'yanka sun zama marayu. In numfashinka ɗaya ya fita bai koma ba, ‘'ya'yanka sun zama marayu. Saboda haka kula da marayun ɗan uwanka wanda ya mutu ya bar maka. Kai hulɗa da su, kada ya kai musu zalunci, kada ka cuce su, amma ba hana ku yi hulɗa tare ba. Wa in tukhalu fa ikhwanukum. Faman kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma idan mutum fakiri ne, falyakul, ya ci dukiya, bil ma'rufi, da abin da aka sani na gyara, ba na zamba na zalunci ba. Kamar da kanka ma'aikaci, ka ce wannan aiki da nake wa wannan maraya, da wani nake wa aiki lalle sai ya biya ni kaza, domin aiki irin wannan ana biyan kamar kaza. To sai ka saba wa kanka albashi kaza ɗin nan ka riƙa ci gwargwadon aikinka. Kuma kana tunani kada ka zalunci wannan maraya. Ka tabbata abin da ka ci na dukiyar maraya fa wuta kake ci, kuma za ka koma wuta a lahira. Saboda haka in kai mai dukiya ne ka kiyaye gaba ɗaya, amma ba hana kai hulɗa da shi ba. In kai kuma matalauci ne, kai masa aiki ka ci ladan aikinka. Ba za a ce in ka ci kuɗinsa ka ci wuta ba, a ladan aikinka kake ci, ba kuɗin maraya kake ci ba. Falyakul bil ma'ruf. Fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alaihim. Randa za ku mika musu dukiyarsu fa, sai kun kafa shaidu a rubuta a tabbatar ka ba da dukiyar nan kamar yadda take a hannunka. Wa kafa billahi hasiban. Allah ya fi kowa sanin lissafi. Abin da kake cin nan in ya fi ƙarfin aikin da kake masa, Allah ya sani. In ma ya kasa, Allah ya sani. Yadda ka karɓi dukiyar nan, in ka mai da ita akan lissafinta ma, Allah ya sani. In ka rage wani abu ka ɓoye ma ka kawo wani, Allah ya sani. Kamar yadda mutane yanzu suke yi, in an ba su amanan kuɗi sai su kai banki, wai kamun wata kaza kuɗin za su aiki kuɗi kaza, kamun su mayar mai shi an samu riba a wani banki. To irin wannan in kai wani dabara ka ɓoye kuɗaɗensa na riba, ka kawo uwar kuɗi kawai ka bayar, Allah yana lissafe da abin, yana sane da shi. Wa kafa billahi hasiban. Allah ya fi kowa sanin lissafi.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Wannan ayar da ‘yan uwanta masu zuwa sun sauka ne bayan yaƙin Uhudu. Da aka yi yaƙin Uhudu, dattijon nan Sa'd ibn Rabi'i, wanda annabi ya ce a je a duba mini shi, shin yana cikin matattu ko yana cikin rayayyu? Aka je aka same shi yana da sauran rai. Aka ce masa annabi ne ya aiko mu cewa mu duba kana cikin rayayyu ko kana cikin matattu. Ce ku ce masa ina cikin matattu, amma na gode, na gode, na sadu da Allah, na gode.
Amma matuƙar ɗayan ku yana da in wani abu ya samu annabi ba ku da hujja. To shi wannan dattijo dukiyarsa ya bar dukiyarsa, ya bar ƴaƴa mata. To da ya bar ƴaƴa mata, sai ɗan uwansa sai kwashe dukiyar gaba ɗaya. Da ya kwashe dukiyar gaba ɗaya, sai matarsa ta zo wajen manzon Allah ta sako yaran a gaba, ta ce ya Rasulullahi, Sa'adu mutuminka yadda ka sani ya yi shahada a Uhud a wurin yaƙi tare da kai, amma wansa ya kwashe, ɗan uwansa ya kwashe dukiyar ya bar mini marayu. Ka san ko maza ba sa son ƴan matan da ba su da dukiya, suna da dukiyarsu ya fi musu farin jini. Maza ba sa son ƴan matan da ba su da dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka sauko masa da waɗannan ayoyi, sai ya karanta, sai aka je aka karɓo dukiyar, aka ba shi nasa rabo tun da yake mata ne, su kuma aka ba su rabon su shine sulusani, aka ba matar nata rabon shine sumuni.
Na'am.
Shine farkon rabon gadon da aka fara yi. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasur nasibun mafruḍa. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Idan iyaye da dangi sun mutu sun bar danginsu maza ko mata, to waɗanda aka barin nan, dukiyar da aka barin nan akwai rabon waɗanda aka bari a cikinsu. Za a raba wa maza rabonsu, za a raba mata rabonsu, za a gaya muku yadda za a raba nan gaba. Mimma tarakal walidani wal aqrabun a walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani. Abin da yasa aka maimaita aka dawo da nisa'i, zamanin da jahiliya mata ba a ba su gado, yara ƙanana ba a ba su gado. Da mutum ya mutu sai ɗansa babba ya haye kan dukiyarsa, shikenan. Matansa ma sai sun yi fansa tukuna su bar gidan. Inda ƙanana ne ma sai ya haɗa cikin matansa. Jahiliya kenan. Mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasur. Abinda mutum ya mutu ya bari komi kankantarsa za a raba waɗanda ya bari, aw kasur komi yawansa za a raba waɗanda ya bari. Nasiban rabo ne mafrudan a yanke, zai zo a gaya muku kowa abinda za a bashi nan gaba. To alhamdulillah.
Allah, to jiya an yi tambaya akan sallan tasbihi, salatu tasbihi sai
Salatu tasbihi sallah ce ake yin ta raka'a huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya kamata kowa ya yi ta kullum, in bai samu ba ya yi ta kowane mako, in bai samu ba ya yi ta kowane wata, in bai samu ba ya yi ta a shekara, in bai samu ba ya yi ta a cikin rayuwarsa. Sallah raka'a huɗu, a karanta Fatiha, a karanta sura, a ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. In an yi ruku a faɗa sau 10, in an taso faɗa sau 10, in an sujida faɗa sau 10, in an taso faɗa sau 10, in an kuma sujida faɗa sau 10, in an taso a dafi a faɗa sau 10, in an miƙe a karanta Fatiha da sura a karanta sau 15. Wato bayan kowace Fatiha da sura sau 15 ne, bayan na kuma kowane canji goma goma ne. Haka ake yin raka'a huɗu din. In an ga dama a yi sallama bayan raka'a biyu, in an ga dama kuma a yi tahiyya a sake tashi a kawo guda biyu. Haka ake yin su. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna gafarta mutum zunubansa na bayyane da na ɓoye da manya da ƙanana da na ganganci da na kuskure duka dai. Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya yafe mana zunubanmu, ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya saka da albarka cikin Najeriya, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in wanda muke musu addu'a. Masu taimakon mu Allah ya taimake su, masu tsayawa addini Allah ya tsaya musu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.